Allah ba dole fake gare ka. Shi kadai Allah ya kawo shi ta gwamnati ga dukkan wanda ba Allah ba. Tsani kake wanda Allah ya arziki yake taka ka. Shi kadai ne rufan da wanda Allah yake ƙauna yake shiga ƙarƙashin sa. Zababben zababbu, tacaccen tatattu, mai mukami irin na mukami, annabi da ke da kyawun tsayawa, mai kyawun sifa da kama, mai cikar kamala da izza, mai cikar gata da kadari, annabin da kyawu ya ji kunya in ya ga Muhammadun Rasulullahi, wanda mai muni in ya gan shi yakan zama mafi kyawun kyawu, mai hannu na baiwa wanda imai da fuskar baki ta kowa fari, kai kamar Muhammadun Rasulullahi ba ba, wanda ya taba jiki mai jikin ya dinga tashin kamshi abadan ba a samu kamshin da ya karo da shi ba. Kai ka ga wanda inuna mai cuta ta kuturta iwar ke take gashe ka nake ya Muhammadun Rasulullahi, hannun da aka sare aka baka ka jona ya tayi cub, wai waye kamar ka, wa zai kamar ka, annabin rahama wanda zati yake fari da shi, wanda ba dan shi ba da ba dan da isan Ubangiji balle ibauta masa, kai ba dan shi ba da wafi abin zai kare, ba dan ma'aiki ba da ba karɓo zurin mu ba. Ya sayi da wujudi ya imamal muttaqina, ka sa hannu alamun ce mana sirrin soyayya da kaunarka ta hakika. Annabi ka ba mu mu nema shine wanda an nema baya hanawa, in an ce ba ne yake bawa, in an baya karbewa, in an miko baya joda, wanda ya fara ba gurin bawa, wanda ya fi tsauni gurin miƙawa, wanda ya fi girgije gurin rabon baiwa. Sayyidina Muhammadu Rasulullahi na sayyida Aishatu Abu Fadimatu Zahra, gatan Hassan da Husaini, yau ta taka ake manzan Allah. Wanda yake da kai ya haye, wanda bai da ma'aiki bai da ubangida, wanda bai san manzan Allah ba bai sani ba, wanda bai ga ma'aiki ba da sauran kallo, wanda bai ji murya irin ta manzan Allah ba akwai rago abinci. Kai tausayi ya tabbata ga duk zuciyar da bata riki manzan Allah ba, dan jiki ba ma'aiki ai gawa ta fi shi, saboda ma'aiki kai ne garkuwar bayi, kan sakalin bayi, nutsuwar bayi, macecin bayi, ka ga shigibar bayi. Sayyidina Muhammadun Rasulullahi mai ceton masoyansa, wanda yake ba wanda iso, wanda ba san mizani akan masoyansa ba. Ya Ubangiji, ya hasken annabi Muhammadu, ya wanda ya halicci annabi Muhammadu, ya wanda ya girmama annabi Muhammadu, ya wanda bai sa hijabi tsakaninsa da annabi Muhammadu ba, ya wanda ya dama ma'aiki zama yardarsa, ya wanda ƙauna ma'aiki zama kaunarsa, ya wanda bin ma'aiki ya zabinsa a kansa, ka karar da ƙauna da ƙauna da salati da salami da aminci da karamci da rahama da isa, inda daɗi da ɗa masa, in babu daɗin ka halicci daɗin Allah ka daɗa Muhammadu Rasulullahi, masanin Ubangiji, dan gatan Ubangiji, masoyin Ubangiji, Ubangiji, amintaccen Ubangiji, ya rasulun rahmati, ya rasulun ni'imati, ya Ahmadu Mahmudu Muhammadu Hamidun Ahidun Wahidu, kai ɗaya kake tak, ban taɓa jin irin ka ba, dukkan mai imani sai ya zo da kai ya Rasulullahi. Zauna lafiya dan Amina da Abdullahi, kai muka sani, kai muka sa gaba, kai ta ka muke yi ka ishe ba ko ina, ƙaunar ka ce ta tara mu, babu mai sallah sai ya Rasulullahi, dan ko kai ne mafi kyawun asali, mafi kyawun sansala, mafi kyawun nasaba, mafi kyawun iyaye, mafi kyawun fuska, mafi kyawun tsayuwa, mafi cikar haiba, mafi istiqama, mafi fahimtarwa a fahimta, mafi zance kuma zuciya ta kama, mafi haske, mai zuwa gunda iso da zatinsa da jikinsa, wanda iso igan shi, wanda bai so ba bai gan shi ba. A kira ka kado dan Abdullahi, ka kira ado dan Abdullahi, a ƙi ka hadari dan Abdullahi, ka ƙi hadari dan Abdullahi, a soke ka hadari dan Abdullahi, ka soka hadari dan Abdullahi. Wallahi tallahi billahi kai kaɗai ne original, kowa photocopy ne, kai ɗaya ne kwayan, kowa dusa ne. Mutum wani ka dabba ka Muhammadun Rasulullahi, ka samu nabiyin ka wallahi babu. Allah ne ba zai kaga ba, alƙawari ne. Wanda ya san ka sai wanda ka so isan ka, wanda iso ka sai wanda ka so iso ka. Salati adadin halittun Ubangiji su tabbata kan manzan Allah. Ya Allah ya tattara dukkan gatan sai ba manzan Allah. Allah ya cika shi cikawa, ya girmama shi girmamawa, ya azzama shi azzamawa. Kaji sayyidina Muhammadun Rasulullahi, tsarkin tsarki, tsarkin da ike tsarkake tsarki, wanda shi ma tsarkin tilma yake ke nema. Kaji sayyidina Muhammadun Rasulullahi, hasken haske, hasken da ike haska haske, wanda da ba shi da ba haske. Shine waye kace ka Muhammadu Abdullahi, Sirrullahi, Ni'matullahi, Ruhullahi, Sa'adullahi, Safiyullahi, Najiyullahi, wato sayyidus sadat, najmut taqib, kanzul baraya, tajul izz wal karamati. Dole mu soka sayyidina Muhammadun Rasulullahi, wato Muhammadu sirrin Qur'ani. Kai ina nufin shalilan Ubangiji, waye kace dan gatan Allah, zabin Allah, faharin Allah, Muhammadu mai Allah, wanda isan Allah iga Allah suka gana da Allah, Allah ima salamu ne, Allah ya cika shi ba shi ima tago mashi. A kiyaye ka dan Abdullahi, kai ne mai Allah, kai ka san Allah, ba mai ƙaunar ka sai na Allah. Da shi kadai Allah yake yi sai dai a maka dan shi, shi kadai sani sai dai ka san ta hanyar sa, shi kadai ne jagora, dole sai dai ka biyo baya. Tsamo rikirkitacce sai manzon Allah, kuma daidaita bodadde sai annabi Muhammadu. Kai isar isa tana ga manzan Allah. Kai ban da shi wai sai kirawo rana, kai ban da shi wai sai kirawo wata, kai ban da shi wai sai kirawo bishiya, kai ban da shi wai sai nuna gunki ce faɗa musu waye ni, kai ban da shi wai sai nuna mushen mataccen da ce faɗa musu waye ni. To shi kadai aka bashi kawfara, shi kadai aka tsaga kirjinsa, shi kadai aka bashi tuta ta godiyar Allah, shi kadai annabawa suke ƙarƙashin sa, shi kadai manzanni suke shan madadin sa, shi kadai aka kushi mutum da aljam, shi kadai ne duk duniya ba yaran da baya ji, shi kadai aka halatta masa ganima, shi kadai aka ba ko ina masallaci ne, shi kadai ne annabin da ya Allah, shi kadai ne mai shafa'atul kubra. Kaji isasshe wanda in ya danno dukkan wani isasshe sai ya koma Dameji kaji tumbatsatse wanda in yana tsaye sai ga tsaye ne fi kyau, kaji isasshe wanda in ya juya ba sai ga bayan nasa ne fi kyau, kaji isasshe wanda in ransa ya ba sai ga sanne ƙara kyau, kaji isasshe wanda in ya murmushi sai ga sanne fi kyau, kaji isasshe wanda in yana zaune sai ga a zaune fi kyau, kaji isasshe wanda in yana kwance sai ka ce wallahi Muhammadun Rasulullahi ka fi kyau a kwance. Wanda ya isa, wanda da isarsa ake samun isasshe mai falala da fifiko, wanda a ramarsa kowa ya fike. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Albarkacin ambatan bayan Allah salihai nagari wanda da ambatan su rahama ke zuba, musamman fiyayyen su Annabi Muhammadu wanda ake ta yi tun farkon wannan guri har zuwa sanda za a rufe. To muna tawassuli da shi akan bukatun mu na alkhairi, Allah ya biya mana, Allah ya kiyaye mana imanin, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ba mu zuriya masoya manzon Allah, Allah kada ka ba mu zuriya makiya manzon Allah, Allah ka tara mu gaban manzon Allah. Fitintunu da bala'o'i da musibu da muke fuskanta a wannan ƙasa, Allah ya yaye mana dan manzon Allah. Guraren da ake ambatan manzon Allah ake maulida albarkacin su, Allah muna tausayi, Allah ka dawo mana da zaman lafiyar mu irin na da, Allah ka dawo mana da zaman lafiya a Najeriya ya fi na da, saboda alfarma Annabi Muhammadu. Wanda suka asasa wannan taro Allah ya saka musu da Annabi Muhammadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.